A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. Mai rabo ka ɗauka.
Eh, lafiya ne haka?
Tahir, ashe dama kana shan giya?
Minti 2.
Ahmad, ka faɗa min wai me yake faruwa ne?
Kada ki ɓata lokacinki wurin neman bayanan da ba su da amfani.
Duk abin da ya shafe ka mai amfani ne a wurina.
Ki yi haƙuri, na kasa samar maki farin ciki a lokacin da ya dace. Maimakon haka, sai na ƙara maki damuwa.
Zan jira ka, Ahmad. Na tabbatar kana sona. Kuma na san wata rana za ka sani murmushi.
Na rasa wannan damar na har abada. Kin ga, kada ki jira ni.
Me yasa ba zan jira wanda nake so ba?
Saboda ba zai dawo gare ki ba. Na tafi kenan, Na'ima, na har abada. Idan kin samu wani mijin, ki aure.
Time off.
Na bar ki lafiya.
Jarumina, ka fi zatona, kai ne sirrina. Rayuwar aure da daɗi ya mai sarauta na. Kai ne tsanina, makabulina, kai ne rabin raina, makasudina. Kai ne muradina, kai ne farin cikin raina, kai ne al'amari babba, kai ne abinda duk zama so ne. Murmushi in kai kyau ne. Ka sace zuciyata, kana kai min nigata, mata ne masarata, ka ce in je in huta. Ga mijina mai tsafta, mai halin girma na sarauta, zama da kai san babu wahalta, cikin mazaje ka ciri tuta, mai adalci da nagarta, fashin ka shi ke sa ni ɗimauta, mai haƙuri shi ke dafa dutse.
Bismillah.
Hey, ka dawo? Ina can ina gwada kayana, ban san ka shigo ba, look at me.
Wannan sake tashi sama ne aka yi miki fuka-fuki.
Ni ma na ce a man mai malam malam saboda in ka sa ni ma in sa.
Yayi kyau.
Kalli, na yi kyau? Ba ka ce na yi kyau.
Sosai kuwa.
Ku ɗauka ni hoto.
Waye ya ɗinka miki kai?
Hoto mai kyau fa, kada ka mai irin hotunan nan da ka saba yi.
To duk gajiyar da na kwaso kuma yanzu sai na zama photographer.
To ka ce in canja style mana.
To ai ke za ki canja, ba sai na ce ki canja ba.
Kai baka dan ba mutum vibe.
To canja.
Allah ya sa abin kirki kake muga. Muga. I can't trust you. Manageable. Ƙara.
Wannan wani magazine za a sa shi?
Ah, Teeth Magazine.
Babe, tsaya, bari in ma catwalk. Ka san catwalk?
Kin dog leg work.
Catwalk dai, leg work ai rawa ce.
To go ahead.
Emma, irin wanda ake a fashion shows ana.
Oh God.
Muga.
Eh, so saboda Allah nake maka domin Allah. Zaman lumana da daɗi ka zama zare na ni allura. Eh, jarumi na kafi zato na kai ne sirrina. Rayuwar aure da daɗi ya mai sarauta na. Kai ne tsanina, makabulina, kai ne rabin raina, makasudina. Kai ne muradina, kai ne farin cikin raina, kai ne al'amari babba, kai ne abinda duka zama so ne. Murmushi in kai kyau ne.
Yanzu ki yi duk mai yiwuwa ki daƙile shirinsu. Yanzun nan na samu labarin cewa za su je kamfani. Za su yi duk abin da za su yi su ƙwace kamfani. Don haka ki wa tufkar hanci yanda ya kamata. Hakan ya yi, Allah ya ba mu sa'a.
Hello? Ranki ya daɗe, barka da wannan lokaci. A rufe kamfani kuma a kawo miki mukullai? Ranki ya daɗe, lafiya? To shi kenan ranki ya daɗe. Ok, har security ma sai an canja su an kawo wasu sababbi kuma? Ok, to shi kenan ranki ya daɗe, za a yi yadda kika ce ɗin. So idan an aiwatar da duk abubuwan da kika ce, ina zan kawo miki mukullin? To shi kenan ranki ya daɗe, na gode. Sai na zo.
Na je kamfani na rufe komai saboda ina tsoron 'yan uwanka. Saboda za su iya haɗa baki da wasu ma'aikata su shirya wani abu da ba shi da kyau. Babban burinsu a yanzu shine su sayar da kamfaninka da duk sauran kadarorinka. Amma kafin nan suna buƙatar sa hannunka. Za su yi amfani da sa hannunka a matsayin kai ne ka sahale musu su sayar. Na san kana cikin yanayin da ba lalle ka fahimci nufinsu ba. Za ka iya ba su haɗin kai ba tare da ka san cutar da kai za su yi ba. Shi ne dalilin da yasa nake ɓoye ka. Ban yadda kowa ya san inda kake ba. Kuma Allah ya yi wa Anti Mariya matar Yayi Sidi albarka. Saboda duk wani ƙulle-ƙullensu, Yayi Sidi yana gaya mata. Ni kuma sai ta faɗa mini saboda mu tsallake tarkonsu. Lalle ta ɗauke ni 'yar uwa ba fatala ba. Ka yi haƙuri idan hakan zai ɓata maka rai. Ga makullayen gidaje da na kamfanoni duka na haɗu. Kuma na zuba sababbin masu gadi waɗanda ba su san kowa ba sai ni. Na tabbata ba za su ba da damar da wani zai cuce ka ba.
Yawwa, salamu alaikum. Sannunku, ya aiki? Madalla, sannunku. To, mu je cikin man.
Dakata, wurin wa kuka zo?
Ni za ka yi wa wannan tambayar?
Aikinmu ne kula da duk wani shige da fice na wannan gurin, musamman ga mutanen da ba mu sani ba.
Yayi Sidi ne ba ku sani ba? To su ne masu kamfanin nan.
Ba mu san ku ba, an ba mu umarnin kada kowa ya shiga. Da Allah ku mutunta doka da kanku, kar ku tilasta mu zubar muku da mutunci.
Ina shi tsohon wanda yake gadi a nan yake? Don ku baƙi ne, ban ma taɓa ganin ku ba sai yau.
Mu ma ba mu san ku ba, yau muka taɓa ganin ku. Don haka ku koma ku nemo izini a wurin waɗanda suka ɗauke mu wannan aiki.
Ku zo nan.
To yaya?
Tabbas akwai waɗanda suke ɓata mana abin da muke shiryawa.
Ƙware ko yaya, dan ga zahiri nan ya nuna.
Kai yaya, abin akwai ɗaura kai. Duk inda muka nufa sai mu tarar sai ka ce an riga an san da zuwan mu.
To ma bayan mu ukun nan, wane ne ya san abin da muke shiryawa?
Gaskiya ku dai binciki tsakaninku. Akwai wacce take magana da wani. Na yi tunanin wancan ɗan naki shi ne yake yi mana aika-aika. Kawai dai ba zai ƙara bin mu ba.
Soyayya daɗi, in so yayi so, rayuwa na daɗi, amma wani san yanayin ba daɗi. Na zama 'yar gata, ni autar mata, kuma allura cikin ruwa sai mai rabo za ya samuwa.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Labarin so a kallo fuskata, ilimi na ya zame mun hujjata, nasabata asali na kadarata, kyan lafazi cikinsa duk babu sa'ata, tarbiyya ta an faɗa an nanata, da ɗabi'una an sanni da bauta, amma ni.
Ai tun da mahaifinta ya rasu bata sake zuwa gidan nan ba.
To amma yanzu a ina kike tunanin za mu same ta?
Ta ya za mu sani bayan ta yanke duk wata alaƙa tare da mu? Sannan kuma ina ganin gwara ku je ku neme ta a can waje, don idan mu ma kuka san inda take ba ƙaramin farin ciki za mu yi ba.
To wallahi idan mu idanta don sai jikinta ya gaya mata. Sai mun yi mata bugun da ake yi wa sutura, matsiyaciya kawai.
Idan ma kun san inda take kuka ɓoye mana, idan muka kama ta muka mata dankan 'yan dambu, dankan dambun 'yan dako jikin ta ya gaya mata, za ta ba ku labari, za ku ji labarin ne. Yaya, mu tafi.
Yanzu ba za ki faɗa mana gaskiyar inda take ba?
To tsoron wa za mu ji da har za mu yi muku ƙarya? Ku je can ku neme ta a wani wajen. Menene ribar yi muku ƙarya don babu abin amfana a ciki?
Yaya, mu je kawai.
Ba komai, mu je, mu je kawai, ba komai.
Allah ya kyauta.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré.
Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan. Kamaru muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Wai wannan damuwan nan ne yaya hana?
Da kuɗin mu a hannu, amma a ce mahallin zama mun kasa samun wanda ya dace?
To ai wannan laifinki ne da baki bi hanyar da ya dace ba tun farko.
Me za ki yi?
Hello? Mai gida, muna buƙatar ka yanzun nan.
Babuwa maka yi?
Wow. Duk wani mafarkin mu akan muhalli. Ga sana gan shi a zahiri. A ina wannan suke?
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magance wa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da ginin, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci. Muna fatan sabunta ƙirƙira ta fuskar ƙarko da kuma kyau a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tuƙuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban, duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Na'ima, ina so ki saurare ni.
To Hajiya.
Aurenki da wannan mutumin Ahmad Tijjani ya kamata ya baki takarda, Na'ima.
Takarda kuma?
Kwarai da gaske.
Yana fa sona kuma ni ma ina son shi.
Soyayya kaɗai fa ba za ta wadatar ba. Sai in yana nan kina nan, sannan zai iya sauke hakkin auren shi da Allah ya ɗora masa. Amma yana tsare ke kina nan, kuma a ce za a ci gaba da aure a haka?
Zai fito.
Yaushe?
Lokaci yana nan zuwa, insha Allahu zai fito.
Ke Na'ima, idan fa baki da hankali, to fa ni ina da shi. Ba zan taɓa goyon bayan wannan rashin hankalin ba. Dole ya sake ki.
Ki haƙuri Hajiya. Wataƙila wannan maganan da kike yi ra'ayin wasu ne. Amma ni gaskiya a yadda nake ji, babu wanda zai raba ni da Ahmad. Kawai ki bar ni da su.
Ni ce nan na ce ki rabu da shi, kuma sai kun rabu.
Ai haƙuri Hajiya. Ni gaskiya zan iya jiran shi.
To ba zai yiwu ba. Duk kulafacinki a kansa sai dai ki mutu.
Fuskar Balaraba ta fi kyau da murmushi.
Murmushin ne ya kawo ka kenan.
Ƙwarai kam.
Amma abin da ke tafe da ni ƙaunar ki ce ta kanin hannan wajen.
Ina jin ka.
Ina so ki koma ɗakin ki.
Na daɗe da faɗa maka matsayata akan zaman aurenmu.
Ina san ɓacin rai ne kawai yasa kika yanke wannan hukunci. Wato wannan dalilin ne yasa ban matsa miki ba, na baki ɗan tazara na kwana 2. Ko lokacin kin ɗan huce.
Ba zan canza ra'ayina ba, saboda matarka ba abokiyar zama ba ce ba. Haka kawai ba zan bari ba dalili na a ce an rasa rai.
Dan Allah ki bar wannan magana ki da ɗakin ki.
Ba zan iya ba wallahi. Ka yi haƙuri sai an jima.
Kin ga Balaraba, Balaraba, Balaraba.
Allah ki daina kuka, Anti Momi. Ki haƙuri. Ba na so mu ga kina kuka, Anti Momi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mommy.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Zinaru? A'a, sannunku. Sannu Zinaru. Sannu.
Ku taso. Tashi.
Lafiya na ganki haka, Zinaru? Zinariya, wai me ke faruwa ne? Mijinki ya zo har gida ya ɗauko ni. Wai kun samu matsala. Bai dai gaya min takamaiman abin da ya faru ba. Kin ga ki gaya min me yake faruwa?
Mommy, abubuwa ne da yawa suka faru marasa daɗin ji. Mommy, haƙuri na ya gaza. Ina so in kashe aure na in dawo gida in ci gaba da zama a gida. Ba zan iya ci gaba da zama da shi ba, Mommy.
Haba Zinari, ki kashe aurenki. Kina hauka ne? Me ya zafi haka? Dan Allah ki rufa mana asiri ki zauna a ɗakinki. Ki yi haƙuri da mijinki.
Wai ni ko Mommy, kafin mu yi aure an yi irin binciken nan da ake yi? Na sanin wa za a ba wa auren yarinya?
Ah, gaskiya fa kaman ba a yi ba. Mu dai kawai an ce ya dawo daga London. Yana da kuɗinsa da rufin asirinsa. So we were all excited za ki yi aure.
Wallahi Mommy, kamar dai an tafka babban kuskure wurin aura min shi. Saboda ba abokin rayuwa na ba ne. Mommy, dan Allah ki ɗauke ni mu tafi gida, dan Allah Mommy. Mommy, dan Allah Mommy, take me home, Mommy. Mommy, I don't want to stay.
Hadi. Ni ko ina Balaraba? Tunda na shigo na dawo daga asibiti ban ji motsinta ba.
Assalamu alaikum. Ranki daɗe.
Salam.
Ga saƙon.
Yawwa, sannu.
A huta lafiya.
Yawwa. Wow.
Na?
Ni kam da Allah baka ji motsin Balaraba ba ne? Na ji shiru kaman bata nan.
Ah, ai Balaraba ta zo ta kwashe akwatuttukan ta bar gidan nan.
Ban gane ba.
Kuma na ga kamar fitar ta ma tana kuka gaskiya.
Balaraba?
Lokacin kina asibiti, ta zo ta tattara akwatuttukan ta ta tafi.
Okay. To wow, na gode.
To, a huta lafiya.
Alhamdulillah. Na rabu da alaƙaƙai. Can ga gada zomo ya ji kiɗan farauta. Dole ka zabgan tsaki. Adi, ina so za mu yi magana.
Ina jin ki.
Dama sababbin furnitures ɗin da na sa amin a bafi. To yanzu za a kawo. Kuma ina so in aje tsofaffin a ɗakin Balaraba. Tunda na ga ta bar gidan kuma da space a ɗakin.
Allah ya kiyaye. Sai ka dawo. Kai.
Zina, I want your marriage to work. Ba na so ki bar gidan aurenki. Mace takan iya gyara mijinta don lalacewarsa ta yin haƙuri da nuna masa hanya Allah a koda yaushe. We are sorry. Maganar gaskiya, mu ba mu zurfafa bincike ba a kansa kafin aure. Ba zan ɓoye miki ba. Farin cikinmu shine lokacin da ya zo, kin samu miji mai arziki kuma wayayye wanda ya zauna a ƙasar waje. Tunƙahonmu shine kin samu inda za ki huta. Now, tell me, me ya yi miki? Duk da na san bai kamata in tursasa ki in ji sirrinku ba. But if you are okay with it, tell me.
Kada in ce ta hanyar fasikanci ya haifi yaran nan, wata rana za mu iya shiryawa. Na san iyaye ba za su taɓa daina kallon shi da haka ba. Sannan yaran nan ba mu san me za su zama nan gaba ba, kamar na tona musu asiri ne.
Mommy, aure yayi kuma har matar ta haifi yara biyu ba mu sani ba. Su ne yaran da kika same ni da su. Sannan kuma mommy, bai da cikakken ilimin addini kuma baya shakan aikata abin da Allah ya hana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas akwai matsala. Amma ni a matsayina na mahaifiyarki ina mai baki haƙuri. Kar ki kashe aurenki don Allah. Dole za mu zauna da shi, zama na musamman. Magana aure da ya yi a ɓoye da haihuwa abubuwa ne da suka riga suka faru. Ba za a iya sauya su ba. Ki ɗauki haka a matsayin ƙaddararki. Sauran matsalolin ki ci gaba da yi masa addu'a. Ki sani a yanzu kin fi kowa kusanci da shi. Ki zame mishi malama mai koyar da shi addini. Ki zame masa jagora idan ya kauce hanya. Sannan kuma ki nusantar da shi kiyaye dokokin Ubangiji. Insha Allahu zai canja.
Idan kuma bai canza ba fa, mommy? Kabiru, an gama loda kayan?
Eh, an gama.
Idan kun je, ku gaya mata cewar Hadi ne ya turo ku a kawo mata kayan ta gida.
To Hajja, cikon kuɗin mu fa?
Oh, kar ka damu, kafin ku ƙarasa insha Allah zan tura maka.
To Hajja.
Na gode.
Yawwa, ni ne wanda na kawo muku kaya. Alhaji Hadi ne ya turo ni, ya ce lalle a kawo miki kayanki.
Amma me yasa Hadi zai yi haka bayan ana ƙoƙarin sulhuntawa?
Namiji ne fa.
Amma ina tunanin wannan tozartawa ne. Anya ko Hadi zai miki haka yanda ya dami ki koma gidansa?
Bismillah. Yawwa.
Hello?
Hello?
To shi kenan.
Hello?
Uwar gida mai capacity. Uwar gida kin fi quality. Na ce ba? Balaraba, na gaya miki babu wacce ta isa ta zo ta aure mu miji kuma mu zauna lafiya da ita. Ba a halicci wannan 'yar ba. Yauwa, sai haƙuri magana da aka ban saƙo in gaya miki. Gashi na ya ce a tattara miki kayanki a kawo miki gidanku. Domin da ya rasa ni, in kuwa ya rasa ki. Balaraba, kin ci taliyar ƙarshe a gidan mijin da ba naki ba. Dama shishigi ya kawo ki, to kuma yanzu shishigi ya yi waje da ki. Amarya, wannan shine kaɗan daga cikin ikona na uwar gida.
Yanzu ni Hadi zai yi irin wannan cin mutuncin?
Yi haƙuri, Balaraba, me ya miki? Me ta ce?
Wannan shine kaɗan daga cikin ƙarfin ikona na uwar gida.
Balaraba, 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 wayyo Allah, Balaraba, ku taimaka min bawan Allah, me aka faɗa mata? Me aka ce mata? Na shiga uku, Balaraba, Balaraba.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, kuma hakimin sarkin maganin ƙasar Hausa gaba ɗaya. A yau zan muku bayani akan larurorin da suka addabi al'umma a wannan zamani. Za mu fara da jinnul ashik. Jinnul ashik wani aljani ne wanda muke kiransa a Hausance aljanin soyayya, wanda yake addabar mata a wannan zamani. Za a ga mace tana yawan ciwon kai ɓari ɗaya, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma ta ringa jin haushin mijinta babu gaira babu dalili. Wannan duk sharri ne na jinnul ashik. Sannan iya sanya yawan mace-macen aure. Sannan yana sanya lalacewar kasuwanci. Sannan zan muku bayani akan matsalolin sanyin mara wanda muke kira da gonorrhea. Shi wannan sanyin mara iya sanya matsaloli kamar haka: yawan fita fitsari, fitan farin ruwa, jin zafi lokacin kwanciya da kuma rikicin al'ada ga mata. Kuma yana iya sanya musu rashin haihuwa saboda iya sanya musu matsaloli cikin mahaifarsu. Duk mai fama da matsala ta rashin haihuwa a wannan cibiya tamu, da izinin Allah zai samu ingantaccen magani kuma zai rabu da dukkanin wata matsala insha Allah. A maganinmu na gargajiya, yadda muke gano rashin lafiya ya bambanta da na zamani. Muna fahimtar rashin lafiya ne ta jiki da kuma rai da tunani da kuma kurwa da haki. Ta bayanin mutum muna iya fuskantar yanayin matsalarsa, sannan mu bashi magani, sannan kuma muna iya gwada shi da kayan gwajinmu da muke da su domin mu tabbatar da yanayin matsalarsa. Muna da ofisoshi a jamhuriyar Nijar, muna da shi a nan Najeriya. A jamhuriyar Nijar muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Niamey, a nan Yantala kusa da gidan Hama Amadu jikin kasuwar Haftagi. A nan Najeriya kuma muna da babban ofis ɗinmu a cikin birnin Kano, a nan kan titin Zoo Road, jikin Taj Bank da Zenith Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5 a saman Pizza Hut. Duk mai buƙatar magani, da izinin Allah a duk inda yake a faɗin duniya za mu iya aika masa magani cikin awa 24 insha Allah. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma.
Ah, Garzali Miko? Dama anan kake sayan fruit?
A nan ne muke siya ni da amarya ko?
Ah, to alhamdulillah, dama na gaya wa masoya na duk ran da na haɗu da kai sai mun yi video call da kai. Ina zuwa.
Video call kuma ba ma hoto ba?
Ah, video call da ni bar ma ka gani. Ah.
Ina zuwa. Ba data ne?
Ina da data.
To ina zuwa.
Yana yi ba. Yawwa.
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan masoyina ne muka haɗu da shi, ya ce sai mun yi live da ni, amma ba shi da ƙarfin data. Sai na ce mu yi amfani da lemar data so.
Ka.
To kaga wannan datar? Eh. Da ita nake amfani. Ga matata nan amarya, da shi take amfani. Ƴan uwana da shi suke amfani. Ka shiga Play Store, ka ɗauko lemar data so. Tun daga 1 gig har 100 gig za ka same shi, kuma tana da ƙarfin network. Wannan amana na baka. Saboda ƙarfin soyayya da ka nuna min.
Na gode.
Na gode, na gode. Allah barka.
Masha Allah.
A lemar data so za ku samu data mai inganci.
Za a iya biyan kuɗin wuta ko makaranta.
Sannan za ku iya biyan cables irin su Go TV da DSTV da kuma su StarTimes.
Sannan za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO da sauran abubuwan da aka iya dubawa a cikin intanet. Maza.
Ku garzaya Play Store ku sauke manhajar lemar data so.
Lemar Data Sub.
Surayya, na ce mu zauna a nan ne saboda yara.
Da mama ta ce min wai ga abin da mijinki ya yi, aure a ɓoye har da yara. Mom ɗinki ce na ji take faɗa wa mamata a waya ɗazun, na ce san baki cancanci haka ba. Zina, kina zaune, kin yi shiru. Na ji komai. Kamar an ce ba aure suka yi da uwar yaran ba, haka mamata ta ce ta ji a gari ana ta magana. And when I heard that, I said to myself, this is not the Zina I know. You suffering in silence, why?
To wai, wa ma ya ce ba aure da uwarsu ba ne?
Kamar haka mamata ta faɗa min ta ji a gari.
Ba dole ba ne duk abin da kake ciki a ce duk sai duniya ta gama ji. Surayya, I just didn't want people to know. But it hurts. You think you know someone, then suddenly everything is a lie. Two children a waje, and he hide it from me?
Subhanallahi Zina, kuma kina zaune da shi har yanzu. You are still here calling this a marriage. You deserve better. If it were you that cheated, would Tahir have stayed? Yanzu idan ke kika mai wannan laifin zai zauna da ke? Tambayan ki nake yi.
No, na sani. Ba zai zauna da ni ba. Da dangina, da nashi. Sai an yi ta tsine min. He would have left instantly. Kuma kowa would have clapped for him, har da nawa family ɗin. He will be the victim and I will be the shameful woman that disgraced her home. That's our reality.
Namiji ɗan babansa, namiji ɗan gata, komai a ce ado ne. That's exactly what I'm saying. Why did the society accept this? Why is it okay for men to betray, to sin, to lie, but a woman to carry a burden of forgiveness?
Rayuwar aure da daɗi ya mai sarauta na.
Babu yadda na iya, Surayya. This is the society we live in. Mata an san mu da juriya, kuma aljanna muke nema. Mata are meant to endure, to forgive. Allah yana sa mana haƙuri a cikin zuciyarmu.
Rayuwar aure da daɗi ya mai sarauta
Tahir may have failed me, but he never laid his hands on me. Tabbas, I can't deny the fact that Tahir mai laifi ne. Amma bai taɓa ɗaga hannu ya dake ni ba, bai taɓa ɗaga min murya ko tsawa ba. Yana kyautata min, amma he still provide, he still shows love, Surayya. Idan ya yi laifi, yakan bani haƙuri. Bai da girman kai ko kaɗan. Surayya, ina ci gaba da zama da shi ne saboda ba na so sharrinsa ya shafe alkhairinsa. Ya yi min alkhairi da yawa da ni da iyayena.
But love without honesty is empty, Zina. It's fake. He robbed you of your right to choose. You didn't agree to be a second family. Miji maƙaryaci kuma mai zurfin ciki abun tsoro ne. Ita ƙarya takan haifi wata ƙarya, ita ma ta sake haihuwar wata ƙaryar. No, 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 no. Tahir ba mutumin kirki ba ne. He doesn't deserve a queen like you. Ki haƙuri da kalamai na, Zina.
We all have flaws, Surayya. If I leave Tahir, who will I marry next? A perfect man? Akwai shi ne? Maybe next man will beat me. He will cheat and hide it from me. He could be even worse than Tahir. At least with Tahir, I know the demons I am with. Idan na bar shi, Surayya, ina zan je? Idan na yi dace in samu wanda ya fi shi, idan ban yi dace ba, in faɗa a hannun worse than him.
Rayuwar aure.
Surayya, I will take my chances. Zan ƙara haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin. Mama ta ce in zauna in gyara gidana.
Ki yi haƙuri Balaraba, wannan tashin hankalin da kika shiga ba zai gyara komai ba.
Hadi ya ci mutunci na, ya ƙasƙantar da ni.
Har yanzu zuciyata ta kasa yadda wannan hukuncin Hadi ne. Hadi ba zai taɓa wulaƙanta ki ba.
To idan ba Hadi ba ne ba, gaya min wa yake da ikon aikata haka?
Ke ‘yar uwata ce, ki bani wuƙa da nama, zan bincika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu, ina yini?
Lafiya lau.
An yini lafiya?
Lafiya.
Dan Allah wajen Alhaji na zo.
To ai alhazan namu da yawa, wanne daga ciki?
Mai gurin duka, Alhaji Hadi.
Baya nan to. Ya fita.
Ina wannan takardu? Ah.
Ina yini?
Lafiya lau.
Dama na zo wajenka ne sai aka ce mun baka nan.
To, ah no, okay. Da yake ina dan akwai aikin da nake so in yi ne, sai na ce duk wanda ya zo a ce mai baya na, saboda wani lokacin ana distracting ina bana gama da wuri. Eh, amma ba komai, zan mata magana na dan karasa zan ce ta ce miki shigo.
Okay.
Yawa.
Yawa, na riga na shigo.
Yawa. Guda biyun ne?
Eh, duka.
Okay, thank you. Ina zuwa.
Ya kika tsaya mun a wurin kamar daren sallah? Ki koma can ki jira. Hello sir. Kina ina?
Gani.
In kin ga dama sai ki shiga.
Alhaji Hadi, me yasa za ka yi Balaraba wannan cin mutuncin?
Ake ma kin sani, ta yaya zan wulaƙanta wacce nake so? Ai ba ni da wani buri da ya wuce ta da ɗakinta.
Amma me yasa ka turo mata da sauran kayanta a mota 'yar ƙurƙura?
Ni? Kayanta kuma? Kai, ban san wannan zancen ba.
To ka san ya za a yi? Ka kira ta ku yi magana.
To ai ko na kira ta ba ta ɗauka. Ba ta ɗaukan wayarta.
Ok, ba ta ɗauka?
Ƙwarai ka.
Bari na kira ta. Hello, Balaraba. Zargin da nake ya zama gaskiya. Ga mijinki za ku yi magana. Gashi.
Balaraba, yanzu ne Fauza take gaya min wai an dawo da kayanki gida. Wallahi wallahi ni ban sani ba. Ki haƙuri don Allah. Sharrin Zubaida ne, kuma ba zan ƙyale ta ba, kin ji? Zan zo za mu yi magana, kuma tabbas sai na ɗauki mataki akan Zubaida. Wallahi. Na gode, na gode. Na gode Fauza da kike wannan ƙoƙari na tabbatar da raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ba komai yayi, zan wuce.
A'a no, bari a kawo miki ɗan abinci da drink sai ki ɗan.
A'a wallahi na gode.
Ah, ba ki tsaya ki ci abinci?
An jima. Na gode.
Kai. Alo? Me yasa? Me yasa zan haɗu da ke? Ina office. Na ji.
Allah sarki, tun yaushe ne bai da lafiya?
An kwana biyu.
Ikon Allah, a haka kuke zaune.
Eh.
Amma dai bai ya duka ko?
Baya yi.
To, a da sauƙi.
Kinga, ba na sake aiki a kicin ba. Je ki gama da Allah. Sannan aboki, ya jikin? Masha Allah. Kin ga jikinsa ya fara kyau.
Alhamdulillah.
In Allah ya yarda, nan da wani lokaci zai samu jikinsa ya koma kamar da. Insha Allah rabbi.
To Allah ya sa. Na gode. Sai dai ina fatan ba wanda ya san inda muke ko?
Ai kamar yadda na miki alkawari, babu wanda ya sani. Daga ni sai ke. Dan wannan abin na san sirri ne.
Na ji daɗi sosai. Kuma na gode sosai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya zama haƙuri?
Gashi nan muna yi.
Allah ya baka ikon cin wannan jarabawa.
Amin ya Allah.
Ahmad, wani abu na zo nema gurinka.
To.
Duba da yanayin da kake ciki, ba mu san irin hukuncin da za a yanke maka ba. Shi yasa na yanke shawarar cewa kawai bari in zo in karɓa wa 'yata Na'ima takardarta a hannunka.
Amma ta faɗa maki za ta zauna ta jira ni?
Haba Ahmad, idan ita ba ta da hankali, ai ya kamata kai kai aiki da hankali. Yaushe ka san za ka fito, ballantana har ta zauna ta jira ka. Ahmad, kai kanka fa baka san lokacin da za ka fito ba. Mace lafiyayya kamar Na'ima ta ci gaba da zama da igiyan auren ka a kanta bayan baka da lokacin fita?
Hajiya, idan na sake ta, kamar na ci amanar soyayyar da ke tsakaninmu ne da ita.
Idan kuma baka sake ta ba fa, shikenan ka ci amanar gaskiya da dacewa? To don haka Ahmad, dole ne ka sake ta, ko kuna so ko ba kwa so.
Hajiya, wallahi ba zan iya sakinta ba.
Wannan ai zalunci ne. Baka da hurumin da zaka danne mata hakkinta. Dole ka rubuta mata takardanta in tafi mata da shi. Ko kuna so ko ba kwa so.
Ba zan ci amananta ba. Kuma na yi mamaki da kuka mai da hankali akan maganar saki. Yanzu ku ba za ku taimaka min na fita ba? Duk da ƙoƙarin kare martabar mijinki ko mahaifinta na shiga wannan matsalan?
Kai ne ka zaɓi goya wa ƙarya baya. Shi dai marigayi Allah ya ji kansa, halin shi na gari ya bi shi. Ahmad ya aikata kuskure, kai kuma da ka zo sai ka taimaka wa kuskuren. To me ruwana a sakamakon da ka samu yanzu? Kawai ka saki Na'ima shine babban burina.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi.
Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Hakanan san kowa in wanda ya rasa.
Masoyiya karki baya baya. Eh, soyayya ta ai ba ce fa sai fake ba. Eh, kina da garanti kake shakku shakku. Kin kasa kin tsare ba wani kafa kafa soyayyar gaskiya marika.
Assalamu alaikum. Sanu.
Ina sa?
Na'am.
Ya ake?
Eh, madam ce ta kira waya.
To.
Ta ce tana jiran ka inda kuka saba haɗuwa. Domin ta kira wayanka ba ta samun ka.
Ba matsala, ban manta ba.
Eh, sa yanzu ni me makomata?
Ban gane makomaki. Ban sani ba. You are pestering me too much. Ki shiga taitayanki, je ki aikinki.
To ni yanzu ya zan yi?
Oho, diyar da zaki ki. Kin san it's not every time that I like these surprises, kin sani. Wallahi na rufe ido na.
Ka dai shigo, zauna mana. Zauna. Kar fa ka buɗe idonka.
Ai tun da nace ba zan buɗe ban buɗe. To na ji, zan iya buɗe yanzu?
A'a.
To.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Thank you. Lallai. Kin san wato abubuwa sun yi, ni na ma manta ma yau ne birthday ɗina.
Shi yasa ne maka bazata domin ka san akwai wanda suka damu da rayuwarka da gaske.
Thank you. Na gode sosai.
Ku sisters ina ne, babu abin da zan ɓoye muku. Hadi mutum ne wanda na sadaukar da rayuwata domin shi, kuma a dalilinsa na san soyayya. Mutum ne wanda nake ƙauna fiye da kaina. Mutum ne wanda ko ƙuda bana so ya raɓe shi. A yanzu haka a gaban ƙannena, 'yan uwana kuma jinina, ina so in ƙara jaddada maka ƙaunar da nake maka. Hadi mijina, ina so na shaida maka na fi son ka fiye da yadda nake son kaina. Kuma ina adawa da duk wani abu da zai shiga tsakaninmu.
Ai gaskiya an yi shagali. Zubaida, gaskiya kin burge ni da wannan surprise da kika haɗa wa mijinki. Ni ma insha Allah sai na haɗa wa mijin.
Sanadi na kike ki kuma gida, kin san ke ma mai gidan ki yanzu sai na jiran.
Kai kuma dan Allah ka riƙe min ƙawata da mutunci da Allah. Na an ji ku.
Na gode sosai, thank you so much.
Thank you for the support.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Baby, baby. Hooray! Baby, baby. Hooray!
Baby.
No.
Happy birthday to you.
Thank you.
Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara maka kwanciyar hankali.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya a aurenmu.
Amin.
Duk wani maki wanda bai son auren nan, bai son mu zauna lafiya, Allah ya tsone mana idonsa.
Amin.
Ƙawayena, kuna da wani abu da za ku kuma cewa?
Yaya? Mune maka murnar zagayowar shekarar haihuwa. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka.
Sannan ba a fi mu da tsumma ba. Kuma ba za a baɗa mana ƙwarƙwata ba.
Baby, bari in yanka maka kek ɗin nan sama.
Hadi.
Na'am.
Dama baka sake ta ba? Kuma me ya da ita gidan nan?
Ni ban sake ta ba, kuma ni ban gaya maki na sake ta ba.
Bai sake ni ba. Daman ni ce na yi tunanin cewa na bar miki gidan saboda na ga za ki iya mutuwa a kansa. Amma saboda ke ba 'yar halak bace ba, kika loda kayana a mota kika aika min da su gida. Don haka na dawo ɗakina. Idan kin ga dama ki faɗi yanzu a nan gurin ki mutu, it won't shake any part of my body. Baby, za ka ci kek ɗin ne in yanka ma ko kuma in bari sai ka shigo ciki? Ka san sauran ai.
To, shikenan. Ya yi haka. Biyar da kika yi.
Bara in je cikin in jira ka.
To, shikenan. Ai ni ban sake ta ba.
Daman na ce ina so in maka tuni akan maganar tafiyar mu.
Ok, tafiyar mu. Ai tana nan, ban manta ba.
To alhamdulillah.
Ai dama abin da ya sa na ɗan abin nan saboda rashin lafiyar Zubaida ne. Amma kuma already ma, in fact, visa ma ta fito. Tintini.
To na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna.
Amin, amin.
Surayya, iyayenmu mata sun yi zaman aure, sun yi haƙuri da mazajensu. Mu ma haka ya kamata mu zauna mu yi haƙuri da namu mazajen. Aure sacrifice ne. Do you remember how our mothers lived? Our aunties? They were not married to angels. Yet, they stayed and raised us with structure, with dignity, with discipline. Ni ma haka nake so in zauna a nawa gidan mijin, ko da haihuwa ko babu.
Na sani, Zina, they did. Some of them cried themselves to sleep for years, Zina. Should we inherit their pain?
We inherited their strength, Suri. They sacrificed so we wouldn't be broken. We will not grow in homes full of hatred and divorce. Our society still have shape today because women like them choose endurance over pride. Ba don jajircewarsu da haƙurinsu ba, da yawancin mu a yau ba mu zama masu tarbiyya ba. Kin san mommy na sun rabu da mahaifina years back, ta ƙi yin haƙuri da halayen shi, ta fita, daga ƙarshe ta ji ta auri wani. Ita da kanta ta yi confessing cewa my father is an angel compared to sabon mijin da ta aura. Gashi ba daman ta sake fita, saboda za a ce ta ƙi zaman aure. Har yau ba ta jin daɗin zaman da take a gidan shi. Kuma har yanzu she is regretting. Ta kasa fita don kar a ce haka.
Amma Zina, the world is changing. Shouldn't we aim for marriages built on truth, not just endurance? Mu mata, we are soft. Idan namiji ya faɗa mana gaskiya, mukan ji daɗi. Mun san an daraja mu. Saboda ƙarya fure take ba ta 'ya'ya.
Gaskiya ne, but are men still held to that standard? Men makes mistake and society forgive them. But we women, we sleep once and that's the end. Family breaks, children suffer. But dole we have to endure. In dai ba duka ko zagin iyaye. Idan ka bar gidanka, ka koma gidanku, Wasu iyayen shikenan sun maida ka enemy, ai ta ci maka mutunci. Zaman aure babu daɗi. Zawarcin ma haka, idan rigima ta ɓarke, yara sun fi shan wahala, Surayya. Lokacin da baba ya rabu da mommy, he opted for closure, amma mommy ta ƙi. Ta daina mishi magana. I have made my decision. My mother sat me down and her word touched me. She said I should fix my marriage. She told me, "Zina, this is your home. Fight for it. Don't let the pain today destroy your tomorrow." And she is right. Tahir wronged me, but he is not evil. I will try. I will work on it for my future children and my peace. Zan yi iya ƙoƙari in ga na saita mijina.
Stronger than I thought, Zina. Maybe that's the problem. Maybe women like you keep forgiving and men never learn. Gaskiya kina da ƙarfin imani. Allah ya ƙara miki haƙuri.
Hello Zina, ga ni wajen sai da motoci, na zo na saya miki. Na tura miki ta WhatsApp, sai ki zaɓi wadda kike so.
Tahir, bana so. I don't need your car. I don't want any material thing. I want your truth, Tahir. Your honesty. Ka bar motar ka, bana so, Tahir. Gaskiya da amana kaɗai sun fiye min a rayuwa.
Zina, me ke faruwa?
Zo ki gani.
Tahir ne yana wajen masu sai da mota, shine ya turo min hotunan motoci wai in zaɓa. Na san dai kawai yana neman yadda zai iya bani haƙuri ne akan laifin da ya yi min.
Kika ce masa ba kya so? Mahaukacin ina ne ke? Call him maza maza ki ce a siyo. You lose at both ends.
Ba kwanciyar hankali, ba sabuwar mota?
Eh, jarumi na kafi zato na kai ne sirrina. Rayuwar aure da daɗi ya mai sarauta na.
Hello Foza. Wallahi daman kira ne in gaya miki za mu tafiya da mai gidan zuwa Dubai honeymoon. A to, in fasa in cutu. Abin da ba yi ba ne ba da yanzu za a yi. Ƙwarai kuwa, za mu je mu sha soyayya. Hello baby. Yaya, baby, ƙungiyarmu na amare. Sai mu nan amare waɗanda ake ji da mu, da ni da ke. To ya gidan, ya Kabiru? Daman cewa na yi zan zo mu yi sallama da ke, za mu tafi Dubai ni da mijina, za mu je honeymoon. Ina so don Allah ki daka min yajin nan naki mai daɗi saboda cin kaza gashin Larabawa. Mu amare. A da gaske nake fa. Wallahi jirgin mu yau ne da daddare. Idan ma kina da wani kawai in zo in karɓa. To ba matsala. Sai na zo. Homo amare kai.
Ga mota na saya miki, tana waje, ki je ki ganta, duk da dai baki zaɓi wadda kike so ba.
Ashe dama ka taɓa shan giya baka faɗa min ba? Tahir. Dan Allah wane ne kai? Wanda na sani a zahiri mutumin kirki ne, wanda kuma nake sake saninsa wani abu ne daban. Allah ya sani Tahir, Ina son ka. I love you with all my heart. Kuma ni na san ba zan daina son ka ba. Tahir, ina so ka faɗa min waye kai. Sannan idan akwai wani abu da ka taɓa yi a ɓoye, ka faɗa min, ina so in sani. Domin in gane ko zan iya zama da kai a haka ko a'a. Idan ka faɗa min gaskiya, zan iya maka uzuri, amma idan na gano da kaina, za ka neme ni ka rasa. Saboda Mommy ta yi min nasiha, kuma na ɗauka. Tahir, ina so ka faɗa min. Akwai wani abu da zai ƙara ɓullowa da zai saka ni a wani hali da ya fi wannan? Saboda in shirya masa?
Hadi.
Na'am.
Na zo ne mu yi magana.
Ina jin ki.
Akan wannan tafiyar ne.
Wace tafiya?
Eh, wacce za ku yi da Balaraba.
Ok, Dubai.
Kuma ina ne ba za a yi ba.
Ke a suwa kenan za ki hana?
Ni a matarka kuma uwar gida.
Ke kike iko da ni ko nake iko da ke, ko ke ce a ƙarƙashina ko ni na ƙarƙashin ki?
Ko ma waye yake iko da waye bai dame ni ba. Abin da kawai nake so ka sani shine wallahi ba za ku yi wannan tafiyar ba.
Ni ma na ce wallahi sai an yi wannan tafiyar.
Wallahi ba za ku yi wannan Ok, to ni da kai ma ga wanda zai kafara.
Wallahi sai an yi wannan tafiyar.
Mazuba, wallahi ba inda za ku je.
Tahir, from your expression akwai wani abu kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tahir, menene? Just tell me.
Tabbas akwai. Amma ba zan taɓa iya furtawa. Kawai na yarda ranar da abin zai bayyana duk ƙaddarar ta zo zan ɗauka.
Tahir, ka daure ka faɗa min ko menene. Ni matarka ce, marfin asirinka. Zan fi kowa farin ciki idan ka zama mutumin kirki. Haka zalika zan fi kowa shiga tashin hankali idan wani abu ya same ka. Saboda son da nike maka Tahir, da kuma irin son da kake min, don Allah ka faɗa min.
Na taɓa yin kisa. Ni na kashe babban abokina, aminina, masoyina, wanda ban da kamarsa a duniya bayan iyayena. Zina, na taɓa yin kisa.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi.
Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.